أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يومنا ثلاثة wanda watan Ramadan yana da kwana 20, wanda ya daidai da 11 ga watan 4 shekara ta 2023. Insha Allah za mu dora akan inda muka tsaya da tafsirin wannan sura mai albarka ta Suratul Nisa. A jiya mun kai ƙarshen aya ta 51, yau kuma insha Allah za mu tashi aya ta 52. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولئك الذين لعنهم الله، ومن يلعن الله فلن تجد له نصيرا.
To, Ubangiji madaukakin sarki ya yi bayani dangane da Yahudawa da ɗabi'unsu da miyagun halayensu. To, wannan ɗabi'an tasu da halayen nasu ya janyo musu cewa Ubangiji ta'ala ya la'ance su. Shine Allah ta'ala ya ce, Ula'ika alladhina la'anahumullah, ula'ika alladhina la'anahumullah. Waɗannan su ne waɗanda Allah ya la'ance su. Ana magana akan waɗannan da aka yi magana masu laifuffukan nan, waɗanda suke zuwa su ce haula ya ahada min alladhina amanu sabila, waɗanda su ce waɗannan sun fi, ko kuma waɗanda yu'minuna bil jibti wat taghut, su je su yi imani da jibt da taghut, waɗannan da sauran waɗanda suke kan hanyar su, waɗanda ba su dawo kan hanya ta daidai ba. Allah ta'ala ce ula'ika alladhina la'anahumullah, waɗannan su ne waɗanda Allah madaukakin sarki ya la'ance su. La'antar Ubangiji shine at-tard wal ib'ad min rahmatillah, shine a nesanta mutum ko a kore shi daga rahmar Ubangiji madaukakin sarki, ya zama na an kwashe albarka daga cikin rayuwarsa, kamar yadda za mu gani yadda rayuwar Yahudawa take. Duk abin da suke da duk abin da suka tara da duk abin da suke da shi da ƙarfin da suke da shi a duniya, amma mutane ne wulakantattu, abubuwansu babu albarka a ciki. Saboda me? Ula'ika alladhina la'anahumullah, waɗannan wato Allah ta'ala ya la'ance su. Kuma duk inda suka je a duniya a ɗarɗar suke, a ɗarɗar suke. Saboda me? Saboda mutane da yawa sun san sharrinsu, ba wai sun san sharrinsu kawai ba, mutane da yawa sun san irin sharrin da su suka yi musu, ko dai su suke suna nan suna shan wahala, wannan wahalan kuma ta faru ne sanadiyar wani abu da su suka aiwatar da shi, ko kuma ya zama sun san irin ƙangin da suka sanya iyayensu da magabatansu a ciki. Shi sa Yahudawa suna da abubuwa a duniya da yawa waɗanda suke nasu ne, na harkokin kasuwancinsu ne, amma wallahi saboda wannan tsinuwar da Allah ya musu, suna ji suna gani, wallahi ba su isa su saka sunan kamfanin sunan Yahudawa ko sunan ƙasarsu ba. Saboda me? Saboda sun san irin tsanar da mutane suka yi musu saboda laifinsu da halinsu da wannan tsinuwar da Ubangiji madaukakin sarki ya musu. Akwai abubuwa da dama da kana iya zuwa ka siya, akwai kamfanoni da dama da kake zuwa kai hulɗa da su, saboda sunayensu, watakil sunan ma wata ƙasar musulmi aka ɗauka aka bawa kamfanin, amma nasu ne. Sun sani kai yanzu in ka je ka ga wani kamfani na motoci ko na wani abu ko na me za ka siya abu ko za in dai da wani da za ka yi siya, ka ce wannan ai Isra'ila kamfani kaza ne, za ka siya wannan abin? Ko a ce wannan kamfanin jirgin sama Isra'ila Airways, za ka sai tikitin wannan jirgin? To kaga kuma sun sani cewa wannan jirgin a kodayaushe ko mota ko mai a cikin haɗari take.
Cewa ko waɗanda za su yi su haike wa wannan abin. To kaga duk wannan ba komai ba ne illa mai tsinuwar Ubangiji. Ka gansu su ne suke markwaɗa abubuwa da yawa a duniya, su ce a ƙasa kaza wane muke so ya zama shugaba, a ƙasa kaza wane muke so, a ƙasa kaza wane muke so, amma su ba su isa su zo su yi wannan shugabancin ba. Za ka ji ƙasa manya-manyan ƙasashen duniya ma a ce ai waɗanda suke yi shugabanci ko suke juya wannan ƙasan Yahudawa ne, amma za ka gani shugabannin ba Yahudawa ba ne ba, amma a ce ai Yahudawa ne suka saka su, Yahudawa ne suke ce musu ga abin. To me yasa su ba za su zo su hau su? Ubangiji ta'ala ulaika alladhina la'anahumullah, Ubangiji ta'ala ya tsine musu. Duk abin da suke ake gani a duniya ɗin nan, ba su da kwanciyar hankali, ba su da nutsuwa, saboda sun san tsiyar da suka kawo duniya, sun san tsiyar da suke kullawa a duniya, sun san mutane kuma ba wawaye ba ne ba. Yau da gobe suna kula, suna duk wanda ya shiga cikin la'anar Ubangiji madaukakin sarki, ko Allah ta'ala ya la'ance shi, falan tajida lahu nasira. Wallahi ba za ka taba samun wanda zai iya ceto shi, ya fito da shi ko ya taimaka masa akan abin da wannan la'anan za ta jibgo masa na wahala da tashin hankali. Kage dai ga sunan yadda suke din, mutane da yawa ma so suke a ce ko sun yadda da su ko neman yadda su suke, amma su kansu kuma ba su samu kwanciyar hankali ba, su samu zaman lafiya ba. Suna nan suna rigima, suna kashe mutane, suna kulle da su ma kuma Allah ta'ala bai bar su nan haka ba. To babu wanda za Allah ta'ala zai tsinewa to ya zama kuma wani ya iya yi masa gata, kowane ne shi yana iya yi masa wani abu da zai yi ƙoƙarin ya samu masa sauƙi a ransa saboda tashin hankalin da yake ciki, amma wannan ma ba zai yi ba, sai dai ya iya abin da zai yi. Saboda me? Saboda Allah ya tsine masa. Kuma Allah ta'ala ya ce wa man yal'anillahu falan tajida lahu nasira, wanda duk Allah ko ya tsinewa to baka da wani wanda zai iya taimaka masa. Shi sa wajibi ya zama mutum ya san abubuwan da suke jawo tsinuwar Allah, saboda me? Saboda ya nisance su. Domin in ya shiga ƙarƙashin wannan tsinuwar, to zai zama rayuwarsa Allah ya kwashe albarka a ciki, rayuwarsa ta zama ba za ta tafi yadda yake so. Duk ko abin da yake da shi, duk abin da ya tara, zai zama ba zai sami nutsuwa ba, ba zai sami kwanciyar hankali ba, balantana ya sami wani itmina. To kenan kaucewa abu yana buƙatar ka san shi. Kafin ka kauce abu sai ka san shi. Akwai a waɗanda Allah ta'ala kai tsaye saboda sun yi wani abu ya tsine musu. Akwai waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ne ko dai ya ba da labarin cewa Allah ya tsine musu saboda aikinsu, ya ce la'ana Allahu kaza, Allah ya tsine wa kaza, kowa ne da yake yin kaza, ko mai aikata aiki kaza, ko kuma ya zama addu'a ce ake wanda ya yi wannan aikin, cewa la'ana Allahu man fa'ala kaza, Allah ya tsinewa, ya zama Annabi sallallahu alaihi wasallam yake wannan addu'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam zai addu'a kuma Allah bai amsa ta ba. Kaga duk wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi masa addu'a na tsinuwa, kaga wannan addu'an karbabbiya ce. Ballantana ce wannan an Allah ne ya tsine wa mutum, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ba da labarin cewa Allah ya tsinewa wannan mutumin. Shi sa wajibi ya zama mutum ya san waɗannan abubuwan dan ya kauce musu. Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala a cikin littafinsa Ad-Da'u wad-Dawa, ko littafin da yake aka ce masa Al-Jawabul Kafi liman sa'ala 'anid dawa'i shafi, ya kawo jerin wato wasu ayyuka da Allah ya tsine wa masu aikata su a harshen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Za mu iya karanta su a gurguje dan ya zama mun san su, Allah kuma ya ba mu ikon kauce musu. A cikin littafin nasa a babi na 25 da yake cewa faslun fi uqubatil ma'asi, ya kawo su da yawa. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi magana dangane da wasu mutane waɗanda Ubangiji ya tsine musu, shi ma ya ba da wannan labari din, ya ba da labarin tsine musu. Daga ciki Annabi sallallahu alaihi wasallama la'ana alwashima wal mustawshima. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tsinewa mai shaushawa wacce ake wa da wacce take yi, wal wasila wal mustawsila, da wacce take ƙara gashinta da wacce ake ƙarawa, wan namisa wal mutanammisa, da wacce take fike girarta da wacce ake fikewa, wal washira wal mustawshira, da wacce take yin wushirya.
Da wacce ake mata. Wa la'ana akilar riba, Annabi sallallahu alaihi ya tsine wa mai cin riba wanda ake bawa yake ci, wa mu'akkilihi, da wanda yake cirewa, wanda yake bayarwa, wa katibihi, da wanda yake ma rubuta yarjejeniyar da aka yi wanda za a ba da riba a ciki, wa shahidahu, da wanda yake ba da shaida. Wa la'ana Allahu al-muhallil wal muhallal lahu, Annabi sallallahu alaihi ya tsinewa wanda yake halatta wa mutane sabo ko yake halatta wa mutane haram, da wanda ya karɓa iyadda aka haramta masa. Wa la'ana as-sariqa, Annabi sallallahu alaihi ya la'anci barawo mai sace kayan mutane, mai sace takalmin mutane a masallaci ko wasu kayan mutane a gidansu ko a ma'ajiyarsu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsine masa. Shi sa wanda yake yin sata ba yanda za ka ga albarka a rayuwarsa. Zai iya zuwa ya sato abubuwa masu yawa masu tsada, amma daga yanda zai siyar da su ma za ka gani akwai rashin albarka a cikin abin da ₦10,000 ne zai karɓi 500 ko 700. A gaba albarka ce, kuma wannan 700 ko 500 din babu inda za ta kai masa, kafin ka ce mai wannan ya neme ta ya rasa. Wala ana sharibal khamr, Annabi sallallahu ya la'anci mai shan giya da kayan maye, da mai shayar da mutane, da mai tatse ta mai masu aikinta, da mai siyar da ita, da mai siya, da wanda yake cin kuɗinta, da wanda yake dakwanta ikaita inda ake siya ko ake siyarwa. Don Annabi sallallahu alaihi ya tsine musu. Wala'ana man ghayyara manar al-ard, Annabi sallallahu alaihi ya tsine wanda ya canja iyakar ƙasa, wanda yake kowane guri an yanyanka kowa da iyakarsa, gona ko fili ko menene, wani ya zo ya shiga filin wani ko ya shiga gona wani ya canja abin da aka saka na alama, ya cire shi ya mai da shi gaba dan ya zama na nasa filin ya karu ko nasa gonar ta karu. Wannan ma an tsine masa, Annabi sallallahu alaihi ya tsine masa. Wala'ana man la'ana walidai, Annabi sallallahu alaihi ya tsine wanda ya tsinewa ko wanda ya zagi iyayensa. Wala na man ittakhadha shay'an fihi ruhu gharadan, Annabi sallallahu alaihi ya tsine wa wanda ya ɗauki wani abu mai rai, tsuntsu ko wata dabba, ya mai da ita ita ce abin koyan harbi a wajensa, isa wani tsuntsu akan bishiya ya ɗauko abu yana harban, ya harbi wannan tsuntsun ya kashe shi dan ya koyi harbi. Wanda ya wannan ma Annabi sallallahu alaihi ya tsine masa. Wala Allahu al-mukhannithina min ar-rijali wal mutarajjilati min an-nisa, manzo Allah sallallahu alaihi ya tsine wa 'yan daudu, namijin da yake kamanceceniya da mata, in zai magana yana magana irin yana kareriya irin ta mata, in zai tafiya yana kareriya irin ta mata, in zai abubuwan sa yana yi irin na mata, Annabi sallallahu alaihi ya tsine masa. Wal mutarajjilati minan nisa, da matar da take yin abubuwa irin na maza. Ai kowane kowa ɗabi'ansa daban, ɗabi'an namiji daban, ɗabi'an mace daban, kowanne kuma akwai yanda Allah ta'ala ya dora shi akan ɗabi'a. Wanda ya canja wannan ɗabi'ar tasa, namiji ko mace, ya koma ɗabi'an ɗan uwansa, Annabi sallallahu alaihi ya tsine musu. Wala'ana man dhabaha li ghairi Allah, wanda duk yanka wani abin yanka wa wani Allah, Annabi sallallahu alaihi ya tsine masa. Wala'ana man ahdatha hadathan, Annabi sallallahu alaihi ya tsine wanda ya kirkiri wani abu a cikin addini ya cusa shi a ciki. Aw awa muhdithan, ko kuma ya sauƙi dan bid'a mai kirkiro wasu abubuwa a cikin addini ya saka su a cikin addini, shi kuma ya sauke shi, ya bashi kariya, ya bashi masauki, yana kuma bashi taimako wurin yada wannan abin da yake kirkira. Wala ana man amila amala qaumi Lut, Annabi sallallahu alaihi ya tsine waɗanda suke aiki irin aikin mutanen Annabi Lut. Wala ana man sabba abahu aw sabba ummuhu, shine abawai. Wala ana man kammaha a'ma 'ani tariqi, manzo Allah sallallahu alaihi ya tsine wa wanda yayi wa makaho kwatancen da ba daidai ba. Man kammaha a'ma 'ani tariq, wanda yake bai gani ba, baya gani, sai wani ya ce masa ko ya tambaye shi ina hanya da Allah, sai ya zama ya gaya masa hanyar da ba daidai ba, sai ya ce masa hannunka mai sanda, bayan ba nan ne hanyar da ya kamata ya bi ba, ko ya ce hannunka mara sanda, bayan ba nan ne hanyar da ya kamata ya bi ba, ya bi ya shiga cikin cakwalkwali ko ya fada kwata ko kuma ya zama ba hanyar da yake nema ba. Wanda ya haka, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsine masa. Wala na man ata bahimatan, wanda ya zaike wa dabba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsine masa. Wala ana man wasima dabbatan fi wajhiha, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsine wa wanda yayi wa dabba lalas a fuskarta, shine a sa abu a wuta a daddona mata a fuska, ya zama ta mata zane-zane a fuskar. Wala na zawaratil qubur, manzala sun sama ya tsine wa matan da suke yawan ziyartar makabarta dan su je su kuka ko su tuna da wanda su ya mutu nasu, ko da yaushe suna zirga zirga zuwa makabarta. Wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsine musu. Malamai suka ce idan ɗaya ɗaya ne ɗaiɗai ko wata ta je wani kabari ko wasu mata sun je wani kabari sau ɗaya, ko a wani zamani shekara 10, shekara 5, sau biyu, wannan babu laifi, domin an ce zawaratul qubur, masu yawan ziyarta, masu zirga zirga a makabarta, su je su ziyarci wannan yau gobe jibi su koma, wannan suna shiga cikin tsinuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Wal muttakhidina alaiha al masajid, da waɗanda suka je suka mai da makabarta masallaci, suka yi masallaci a wurin suka yi sallah, su ma wannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tsine musu. Wala ana man afsada imra'atan ala zawjiha, manzo Allah sallallahu alaihi ya tsine wa wanda ya bata wa wani matarsa, ba wai ya je wani abu da ita ba kawai. A akwai waɗanda yanzu musamman a wannan lokacin da ake da waya, akwai mutane da yawa da suke iya suna wato chatting, ganawa da matan wasu suna gida. A cikin maganganun kuma da su chatting din da matan wasu bai halatta ba. Ƙarin kuma muni a ciki shine suna gaggaya musu wasu maganganu da za su ɓata su a wajen mazajensu, mana su gaya musu cewa aike zaman haƙuri kike, aike ba haka ya kamata, aike kin fi ƙarfin haka, ke fi matan manya ce, ke kaza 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 kaza. Ta yadda matan da tana yi wa mijinta biyayya, tana zaune lafiya da mijinta, tana kaza tana kaza, amma wani a can gefe yana turo mata wasu zantuttuka na banza wanda zai canja mata tunaninta, ya zama na rana ɗaya mijinta ya wayi gari ya ga cewa ra'ayinta ya canja, tunaninta ya canja, ɗabi'unta sun canja, bai san daga ina abu ya faru ba, daga waya. Tana magana da wani, ya ce ai abokin aikinta ne, ɗan ajinsu ne, ɗan unguwarsu ne, wani abu ne ya taɓa haɗa su a wani aiki ko a wata hulɗa da suka taɓa yi, sun ci gaba da kuma tattaunawa da ganawa ta hanyar waya. To wanda ya yi wannan har ya yi abin da zai ɓata ya canja ɗabi'an matar mutum, manzo Allah sallallahu alaihi ya tsine masa. Aw mamlukan ala sayyidihi, ko wanda ya ɓata wa wani bawansa, ya ce masa ai kai a gidan da kuke ai kaza ai kaza ai kaza, har ya zama da bawan yana tutsuwa shugabansa. Wa la'ana man ata imra'atan fi duburiha, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tsine wa wanda ya zo wa mace ta bayanta. Wa akhbara anna man batat hajiratan li firashi zawjiha la'anatha al mala'ika. Annabi sallallahu alaihi ya ba da labari cewa duk matar da ta kwana alhali ta kaurace wa shimfiɗan mijinta bayan yana bukatanta a shimfiɗan tasa, ba kuma saboda wani dalili na shari'a ba, to wannan mala'iku za su ci gaba da la'antar ta hatta tasbih har gari ya waye. Wala ana man intasaba ila ghairi abihi, Annabi sallallahu alaihi ya tsine wa wanda yake danganta kansa zuwa wani babansa ba babansa, ya zama yana yin kuma hakan saboda kaskantar da baban da girman wanda yake danganta kansa da shi. Wannan ma Annabi sallallahu alaihi ya tsine masa. Abin da yafi koyaya ne mahaifin mutum a kira shi da sunan wannan mahaifin, ud'uhum li'abaihim wa aqsatu 'inda Allah. Idan an samu cewa akwai inda yake tsakatsaki, malamai suna kallon cewa wannan din babu laifi za a yi, ba shine yafi ba. Amma a ce misali ga wani wanda ya riƙe mutum tun yana yaro, shi ya tashi ya sa shi a makaranta, shi ya masa komai, mutane ba sun zata shine babansa, shi ke komai, watakil mahaifin nasa ma ya rasu. Wannan yasa ake kiransa da sunan wannan baban nasa, suka ce wannan ba zai shiga cikin la'ana ba, amma shi ma abin da yafi kowane ne babansa a kira su da shi, ko da baban na kwa kafiri ne, ko da za a ce shi sunansa yanzu Muhammad, amma sunan babansa Joshua, za a ce masa Muhammad Joshua, a kira shi da sunan. Ud'uhum li'abaihim huwa aqsatu 'inda Allah. Annabi sallallahu alaihi ya tsine wanda duk ya dinganta kansa, dangantakarsa zuwa ga wani babansa, musamman idan ya zama yayi haka ne saboda ya nuna wannan dangantakar da yake danganta kansa da ita wani babban mutum ne, wani gida ne, wani suna ne wanda yake yana da haske, yana da girma, yana da ɗaukaka.
Wa ashara anna man wa akhbara anna man ashara ila akhihi bi hadidatin fa innal malaikata tal'anu. Manzo Allah sallallahu alaihi kuma ya ishara cewa ya ba da labari cewa duk wanda ya ɗau makami ya nuna wa dan ba sai ya soke shi ba, mai tsorata ɗan uwansa da shi haka nan, mala'iku su ma za su tsine masa. Wa la'ana man sabba sahaba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tsine wa wanda ya zagi sahabbai. Kaga in kana so ka ga aikin tsinuwan nan a fili, shi ne ka kalli masu zagin sahabba Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba ga tsinuwa tare da su ba? A wanda zai zo ya ɗauko bulala yana ta zane jikinsa kafin mala'ika ya kama shi, wannan ba aikin tsinuwa ba ne? Yana yanyanka jikinsa, yana ji, yana gani, yana zafi, yana ji, ya amma yana yanka jikinsa, yana dukan kansa. Wannan menene? Tsinuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsine musu, suna zagin sabbin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsine wanda ya zagi sabbin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa tun daga duniya suke gani, duk wanda ya shiga ƙarƙashin ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa sai ya ga Allah ya ɗebe albarka a cikin rayuwarsa, sai ya ga rayuwarsa ta ki tafiya daidai, duk yadda zai yi, duk ƙoƙarin da zai yi, abu ba zai taɓa tafiyan masa. Walana Allahu man qata'a rahimahu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya la'anci wanda ya yanke zumuntarsa, wa adahu, ko wanda ya cutar da dan uwansa, wa adha rasulahu, wanda ya cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa la'ana man katama ma anzala Allah subhanahu min albayyinati wal huda. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tsine wa wanda ya ɓoye abin da Allah madaukakin sarki ya saukar na gaskiya da shari'a. Wa la'ana al musawwirina. Manzo Allah sallallahu alaihi ya tsine wa musawwirina, masu hoto. Wannan malamai suna ta magana, ko wasu ce masu wani hoto ake, hoton waya ne ko hoton, to shine kowanne ne ma abin da yafi musulmi, abin da yafi dacewa da musulmi, tunda baka da tabbas. Waɗanda suke cewa hoton nan fa, akwai malaman da suke cewa hoto kowanne ne ma, suka ce saboda su Annabi sallallahu alaihi wasallam ce musu ya kawai musawwirina, hoto, masu hoto, su ce bai ce mai hoto shamsi ba, ko hoto mai magana, ko hoto mai kaza, ko hoto mai kaza. Duka ce saboda haka su za su tsaya a nan. In za ana so su ci gaba sai nasi ya tsayar da su a nan, in suna so ana so su ci gaba a kawo musu nasi, in ana so su matsa baya a kawo musu nasi. Wasu suka ce a abin da ake nufi, ana nufin hoto wanda yake mai sassaka, mai inuwa, mai kaza, mai kaza, mai kaza. Suka ce saboda a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai mudubi. Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa yana zuwa ya duba mudubi, dan ha akwai addu'ar da yake, Allahumma hassin khulqi kama hassanta khalqi. Ya Ubangiji, ka ƙawata, ka gyara halayena kamar yadda ka kyautata sifata. Annabi sallallahu alaihi yana faɗan wannan ne in ya kalli mudubi. Sai suka ce kiyasan hoto da ake yi yanzu kamar mudubi ne. Mana mudubi mai amfanin sa, kaje ka ga me, kaje ka ga kanka ko? Suka ce ai hoto ma haka ne, duk wanda yake yana ɗaukan hoto shi sa ake yin selfie ko? Ka ɗau hoton kanka ka duba ka gani, ka ga kanka ko? Wani ma ya ce kai ya kamata in je in dan gyara nan, ya kamata in yi kaza, saboda ya ga yanda hoto ya nuna masa. Sai suka ce to da hoto ɗin nan da madubi don tafiya abu ɗaya ne, saboda mutum kansa yake gani, ba wani yake yi. Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Ubangiji ya tsine wa waɗanda suke hoto, zai ce ranar alkiyama za ce ku ne waɗanda kuke yin halitta irin halittar da nake, kuke cewa za ku yi halitta irin halittar da nake, to ku yi, ku busa musu rai. Yace suka ce ka gani wannan ai ba mutane ba ne, wasu suna yin kirkiran ne hotuna kamar irin na mutane ko su sassaka ko wani abu mai kama da haka. To suka yi dogon bayani su. To kaga duk inda aka sami irin wannan mas'ala din, zaman lafiyanka shine mai shine ka guji wannan dama yuribuka wa man ittaqa shubahati faqad istabara li dinihi wa irdihi. Saboda in ba abin da ya zama dole ba, in ba abin da ya zama wajibi ba, in ba abin da sai ka kallala, kar ya zama yanda muka zama yanzu, rayuwar mu da ta zama ta me, ta zama hoto. Wani ya ce wallahi shi ya san da a ce hukumomin Saudi Arabia za su saka wata doka mai tsauri akan hotuna, mutane da yawa za su haƙura da zuwa umra. Nan za su haƙura da zuwa umra, saboda in dai za a je ba za a yi selfie a jikin Kaba Masallaci Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin kaza, a cikin kaza ba. Su suna ganin cewa an rage wa umaran armashi, ba za su yi gaggawan su tafi umra ba. To kaga waɗannan abubuwa, duk abin da aka ce akwai, ko haka ne ko ba haka ba ne, zaman lafiyar ka ka hakura da waɗannan abubuwan, sai ka zauna lafiya. In ka ji ma ana ta maganan eh a'a, sai ka koma gefe guda, kai da man da tunda akwai eh a'a ma ka hakura da waɗannan abubuwa. ولعن الذين يرمون المحصنات الغافلات المؤمنات بالفاحشة. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsine wa mutanen da suke suka ko suke kage suke jifan mata nagartattun mata, mutanen kirki bayan Allah wanda ba ruwansu, suke jifan su da cewa suna aikata abin da yake ba daidai ba, suna aikata abin da yake zina. Akwai ɗabi'an mutane sau da yawa wani lokacin in aka ga mata masu kamewa, masu sanya hijabi, masu kare jikinsu, masu kame, sai ka ji ana cewa ai wannan yawancinsu ma su ne mabarnata, ai waɗin kaza da kaza. To yanzu su ne duk wacce ta sa hijabi ta kare jikinta ta yi kaf kaf, shikenan kuma sai ta zama mabarnaciya. In an sami guda ɗaya a cikin irin waɗannan sun ta shiga cikin leman su ko irin shigar su ta yi barna, shikenan sai zama duk wacce ta yi shiga ɗin nan ta yi barna. To yin wannan izgilanci ne ga addini, izgilanci ne ga sha'air na addinin musulunci. To kuma gashi waɗannan da suke wannan muhsanatul ghafilat ne. Saboda ka jifan su da wata kalma, munanan kalmomi, yana sa mutum ya shiga cikin la'ana ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa la'ana man ja'ala sabilal kafirin ahda min sabilil mu'minina. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsinewa wanda yake fifita hanyar kafirai akan hanyar mu'minai. Akwai mutanen da ɗabi'ansu shine duk abin da yake ya zo daga wajen kafiri yana burge su, suna kambama shi, suna haba-haba da shi. Amma an ce wannan abin daga wajen musulmi ne, to shikenan sai ka gani so wannan abin baya burge su. Akwai waɗanda ko abu za su siya, da za su ji cewa wannan musulmi ne ya kera shi, wannan kafiri ne ya kera shi, sun fi jin cewa bari su siya wanda na kafiri ya kera, ko da kuwa ba su yi la'akari da wanne ne ya fi inganci ko wanne ne ya fi kyau, wanne ne aka fi wato inganta kera shi ba. Su dai kawai suna jin cewa duk abin da yake na kafiri ne, so shikenan wannan abin yana da inganci. Duk wani tsari da kafiri yake kai tsari ne wanda yake daidai. Koyaushe suna nan suna magana, in suna za su yi maka magana, za su kafa maka hujja, za su kafa maka misali, kullum da abin kafirai suke kafa misali. Bayan su da kansu aikin da suke da abin da suke yi ba baya cikin abin da su kansu kafirin suke. Mutane ne za su zo ce maka ai ba ku cika alkawari, ba ku kaza, inda kafirai ne in suka ce ƙarfe 7, ƙarfe 7 ɗin nan za kaza da kaza da kaza. Shi kuma yana ji ana yin kiran sallah ba, sai an tayar saura raka'a ɗaya sannan ya zo masallaci, wanda yake zuwa masallacin. Amma shi ne wanda yake da baki na cewa ai kafirai su suna da riƙe alkawari, suna da lokaci, suna da bin lokaci. Shi lokacinsa na addini ba ruwansa da shi, lokacin abin da yake na duniya ne kawai abin da ya dame shi. Waɗannan abubuwan da suke yi shi ne ke damunsu. To wanda ya zama ɗabi'ansa haka, duba abin da yake burge shi a rayuwa in ba abin da kafirai suke ba, duk abin da musulmi suke yi wannan shirme ne, wannan ba su waye ba, ba ci gaba a cikin wannan da kaza da kaza, irin yadda wasu mutane tunanin su kenan, kuma kullum maganan su irin wannan maganan ne. Su ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsine musu, kuma irin waɗannan mutanen ba za ka ga albarka a rayuwarsu. Wala ana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ar-rajula yalbasu lubsatal mar'a wal mar'atu talbas lubsatar rajul. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsine wa namijin da yake sa kayan mata ko matar da take sa kayan maza. Wannan yana komawa ga al'adar mutane. Kowane mutane suna da al'adansu. Akwai kayan da yake banci maza kawai haramun ne mace ta sa, akwai kayan da yake banci mata kawai haramun ne namiji ya sa, akwai kayan da suka yi tarayya namiji yana iya sawa, mace tana iya sawa, wannan ya halatta, kowanne zai iya sawa. Kuma ya danganta da guri kamar yadda aka faɗa. Tana iya yiwa wani gurin sanya tufafi nau'i kaza na mata ne, amma wata kasan sanya tufafi kaza ɗin da wannan na maza ne. Kamar yadda akwai inda su ɗabi'ansu ko al'adansu shine namiji ya ɗaura zani, mace ta saka wando. Kamar yadda mu kuma al'adan mu anan mace ta ɗaura zani, namiji ya sa wando. Wa la'ana rashi wal murtashi. Wanda Allah sallallahu ya tsine wa mai bada rashawa da mai karbata, wanda yake bada rashawa da wanda yake karɓar rashawa, manzo Allah sallallahu alaihi ya tsine musu. Wala ana ala ashiya khasira. Annabi sallallahu alaihi ya tsine masu ɗabi'u da yawa. Wanda yake son ya ga wannan tarin bayanin da aka yi shine ya je duba wannan littafin na Aljawab Shafi, Aljawab Alkafi liman sa'ala an ad-din an al-dawa shafi, ko littafin da aka fi sani da Adda'u wad-Dawa na Ibn al-Qayyim, shafi na 79 zuwa shafi na 81, zai ga waɗannan bayanai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi dan ya kauce waɗannan abubuwa din. Allah ta'ala ya kare mu daga shiga abin da yake an yi tsinuwa, Allah ya yi tsinuwa a kansa, ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi tsinuwa a kansa. To su waɗannan da Yahudawa, ka gani Allah da kansa ya ce ulaika alladhina la'anahumullah wa man yal'anillah, wanda ko duk Allah ya tsine masa, to wallahi bai ga ta inda zai sa kansa ba duk duniyan, duk inda ya shiga kuma duk dabaransa, duk wayansa, duk wanda ya tsaya masa yake takaman cewa wani ya tsaya min, ina da wani ko su wani suna bayana, suna goyon bayana, wallahi babu inda zai je. Duk da su wane da su wane da su wane din sai dai su taimaka wajen a ƙara ruguza shi. Saboda me? La'anahu Allah wa man yal'ani Allah falan tajida lahu nasira. In dai ko Allah ya la'anci mutum baka isa ba yadda Allah ya ce lan har abada baka taba samun wanda zai iya taimaka masa ya fito da shi daga cikin kangin wannan tsinuwar ba. Allah ya kare mu. Na.
أم لهم نصيب من الملك فإذا لا يؤتون الناس نقيرا. أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله؟ فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما. فمنهم من آمن به ومنهم من صد عنه وكفى بجهنم سعيرا.
Ubangiji ta ce wannan abin da suke kafafa da suke yi su ce su ne nahnu abna'ullahi wa ahibba'uhu wa mu ne kaza, mu ne kaza, mu ne kaza. Allah ya karyata su ya ce ai yanda al'amarin yake, am lahum nasibun min al-mulki, da a ce an ba su wannan nasib na mulki, a ce su ne suke da wannan daman da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake da ita, ko sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su suke da wannan daman, fa idan la yu'tuna an-nasa naqira, to da babu wanda zai iya sha mun makwarwar ruwa ya sha, saboda yadda suke da wato ainihin rowa, ba za su bari wani abin alkhairi ya samu ga mutum ba. So a cikin ɗabi'ansu muguwar rowar su fa ba Yahudawa ba suna rowar su ɗauki abinsu su baka ba ne ba, suna rowar abinka ma izo hannunka, abinka naka izo hannunka, suna kyashin wannan saboda muguwar rowarsu. Abubuwa da dama da yawa da wahala da wasu ƙasashen suke ciki a duniya, suna da abinsu fa, abinsu ne, nasu ne, amma Yahudawa suna ƙulla ƙullalliyar da wannan abin ma ba zai gaza ko igaza kaiwa ga su. Ka ɗauki misali ƙasarmu, kaga ina ɗaya daga cikin wahalar da sabo mun saba da ita shine wahalar man fetur. Abinda kullum a cikin yi mana wato da gori, ana gori, ana mana, ana sa mana mai tallafi, ana ba mu tallafin man fetur ko kullum a cikin gadara ake mana cewa ana sa mana tallafin man fetur. Kullum a cikin barazana muke cewa za a janye tallafin man fetur. Kullum a cikin wannan tashi hankalin muke. Man fetur ɗin nan in aka zo aka ce a duniya ƙasashen da suke da kace ɗaya, biyu, uku, sai ka ce Najeriya. To yanzu tsakaninku da Allah, lokacin da shugaban ƙasa mai ci a shekaran da zai hau mulki da yake magana cewa zai hau, matsalan mu shine muna da mai amma ba tatacce ba, sai mun je waje mun siyo tatacce, shi sa mai yake wahala yake tsada, sai an ba da tallafi sannan talaka ya same shi da sauƙi. Maganin wannan shine ya zama muna da matatunmu da za mu ɗebo mai mu kwaro shi mu tace shi mu sayar da shi ₦50, ₦40 ma da biyar, ₦40 sai a sayar da lita. Saboda mu ne za mu tace abin mu mu sayar da shi, ba kuɗin jirgin ruwa da za a ɗauko shi, Ba kuɗin harajin da za a biya ƙasar da aka siyo shi, ba kuɗin da za a wahala a yi canjin kuɗin ƙasar da za a je a siyo wannan man fetur. Da a ƙasar ka yake man fetur da Allah ya kwarara maka shi, a ƙasar ka ka ɗebo shi, ka tace shi, ka sayarwa da mutanenka. Ba zai zo da mutane da sauƙi ba. Saboda haka lokacin da yake faɗan wannan, ai ko abokan hamayya sun san ba da wasa yake ba, ko da wasa yake faɗa? Lokacin da yake cewa za a yi matatan mai duk shekara, a yi matatan mai guda ɗaya a Najeriya, da wasa yake faɗa a shekarunsa dattijo? Aya? Da gaske yake yi. To yanzu shekara 7 guda nawa yi? Guda shida? Waɗanda ya tarar ma sun durƙushe. Ragowar ma da ya tarar, ya zo ya tarar da su guda uku ɗin ma suna ɗan aiki, suna ɗan fitar da ganga kaza, lita kaza, suna su ma sun daina aiki. To me yasa? Wannan abin zai ya tsaya ne akan kawai shugabanninmu tsakani da Allah? Wani lokaci in wahala ta zo ta yi wahala, iyaka mu kaɗai ne muke shan wahala, su ma suna sha. Kuma duk lalacewar mutum da mugun taurin zuciyarsa da rashin tausayi dai iga mutane layin mai ɗin nan kullum mutum yana so ya sai mai, masu gona suna so su siya, su ɗan zuba a injin ban ruwa, su ban ruwa a gonansu, mutum ya ɗan zuba ba wuta ya sha. Duk wannan abin yana kallo ya gagari mutane. Akwai imanin, rashin imanin da ya tsaurin da wannan zai burge wani shugabanmu? Babu. Ba kai wannan rashin imanin da ce wannan abin da suke kallo, dogayen layin mai, mutum ya je wuni guda tun safe har dare zai je yi sana'a, bai je yi sana'a da zai nemo, ya tafi layin mai. Wannan abin ai ba yanda za a ce na burge ko shugabannin mu haka suke son wannan abin ya faru. Komai rashin kishin su, komai rashin tausayin su, wannan akwai wani abu a ƙasa wanda yake sawa haka take faruwa. Shine cewa akwai waɗanda su wannan abin da muke da shi arzikin ba sa so mu ci. Shine cewa su fa rowansu ba wai su baka nasu ba, nakan ma ba sa so ka more shi. Gige ga naka nan, da za a ce an bar mu mun yi matatun manmu da za a yi a dinga ta ba mun more abin arzikin da Allah ya kawo mana ba. To amma abi ya gagari kundila. Mutum ya zo ya faɗa, yana kallo yana faɗa, ba wanda yake ganin cewa shugaba dattijo mai wannan shekarun zai zo ya faɗa abin da yake ba gaskiya ba ne, ba har zuciyarsa yake faɗa cewa zai yi matatun mai dan ya warware wannan matsala, ya zama da ma ƙasar Najeriya tana sai da tataccen mai ne wasu ƙasashen, tana samun wasu ƙarin kuɗaɗen shiga, wasu al'amuran a ƙara warware su. Amma kullum magana yake ba da cewa wato tallafin ma da ake baka za a cire, za a zare, za a tallafin nan wa yake bayarwa? Shugaban kasa yake ɗaukowa daga aljihunsa ya biya? Gwamnoni suke ɗebowa daga aljihunsu su biya? Daga ina ake ɗiban kuɗin tallafin mai a biya don talaka ya ji sauƙi? Daga kuɗin talaka. Ba wanda ya taɓa cewa a cikin shugabannin Najeriya ya ce yau ni na ba da ne, na gaji da ba da tallafin nan, kullum sai an zo an dame ni an ce in ba da tallafi a cikin albashi na, na ɗiba, na sai da gona ta ta waje kaza, na sai da gidana na waje kaza, ina ta zubawa a tallafin man fetur, na gaji. Akwai shugaban da ya taɓa faɗin haka? Saboda ba wanda yake ciro kuɗi daga cikin aljihunsa ya biya tallafin man fetur. Amma talaka kullum me ake masa barazana da ita? Za a janye masa tallafin man fetur. Su waye suke wannan matsin lamban cewa a janye kuɗin man fetur, tallafin man fetur? Fa idan la yutuna an-nasa naqira. Am lahum nasibun min al-mulki fa idan la yutuna an-nasa naqira. In Qur'ani yana magana, again Allah ta'ala ne wanda isan wanda yake magana, shi ya halicce shi ma. Yace wallahi inda su ne ma a wancan lokacin aka ba da ba wanda zai samu naqir. Mun ce naqir shine duggon dan duggon nan da yake bayan ƙwallon dabino. Kaga dan mitsitsin abu kenan. To da suna da dama dan mitsitsin abu ma ba za ka samu ba. In an cire tallafin man fetur ma yanzu sun ce a cire tallafin kaza, ce iska ce kawai da ruwan sama ba za su ce a cire tallafin su ba, domin sun san in sun ce ma cire bas ba yadda za su. Allah ne kai tsaye yake kawo wa talaka shi. Amma ba wai komai ne, ba wai shugabannin ne komai suke so a yi wannan abin. Akwai waɗannan mutanen a ciki. Sun san hanyoyin warware matsalolinmu, matsalolin da muke ciki da tashi hankalin da muke ciki da damuwa da sun san hanyoyin da za a, amma ba haka suke so. Domin Allah ta'ala ya ce fa idan la yutuna an-nasa naqira, bai biyu ba su bari ma a ce mutum ya sami komai kankantan abu. Am yahsuduna an-nasa ala ma atahum Allah min fadli, ko kuma al'amarin su ƙari Wato sun haɗa waɗannan miyagun siffofi guda biyu. Sifa ta farko rowa, tsananin rowa, rowar da ba nasu ba ma, na mutum ma ba sa so ya amfana da shi. Wata kuma muguwar ɗabi'a shine yahsuduna an-nasa ala ma atahum Allahu min fadli, suna yi wa mutane hassada duk abin da Allah ya ba wa mutane na wani ni'ima, na wani jin daɗi, na wani menene, suna yi masu hassada. In suka ga ƙasa shugabanninsu suna ƙoƙari, talakawa suna jin daɗi, arzikin da Allah ya hore wa ƙasan ana amfani da shi, ‘yan ƙasa suna mora. An ce Libya lokacin Gaddafi akwai gidajen da aka gina ana jira waɗanda za su taso nan gaba su zo su kai lokacin da za a ba su gidaje, a ba su gida. Waɗanda suka zauna a ƙasan sun sani zero abin nan ne na wutar lantarki, ba ruwanka da wani bill, an kawo maka bill ko ka je ka siyo kati kana ɗarɗar kati zai kare ko ba zai kare ba, ko unit ya kusa karewa, duk ba su da wannan abin. In ka ji kuɗin gas da suke siya, gas na girkin abin nan, wani abu ne kawai da suke biya kuɗin dakon da za a ɗauko shi, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza. Waɗanda ba su da aiki ma na ɗaukan wani abu na ba, suna kallo sun gani wannan arzikin ƙasansu, sun sami shugaban da yake ba wa wannan ƙasan, ‘yan ƙasan suna moran arzikin, sai da suka yi kutu-kutun da suka ruguza wannan ƙarfi. Wani lokacin an nuno Libya yanzu kaga layin silinda gas, mutane suna bin layi, ba wai tsadarta ko arhatta ake magana, samun sama ake magana. Mutum ya sami gas da zai je ya girki, abin da ake magana. Saboda haka in dai sun gani cewa ga wani arziki Allah ya baku, yahsuduna an-nasa ala ma atahum Allah min fadli, duk wata falala in Allah ya baku su ne muku hasada akan wannan falalan, saboda wannan wata cuta ce a cikin zuciyarsu da ta hana su ma su musulunci ba. Domin da suka ƙi musulunci ma sun ƙi shi ne, sun ƙi yarda da Annabi sallallahu alaihi wasallam, hasadan min indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahum al-haqq. Gaskiya ta tabbata musu, ta bayyana musu. Me yasa suka ƙi yarda da ita? Saboda hasada. Shine Allah ta'ala ya ce yahsuduna an-nasa ala ma, iya waɗannan ne aka ba ku ba ku da shi ba. Allah ya ce faqad ataina ala Ibrahim al-kitab. Al-Qur'ani ne aka ba wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, aka ba wa Larabawa da kuke ganin su darajar su to kuma ba an ba ku ba. Faqad atayna ala Ibrahim al-kitab min al-jinni wal insi wat tayri fahum yuz'u. Cito wa atainahum mulkan azima. Duk wannan bai isa ku yin sarki ba, ku kaucewa yin hasada, ku bar wasu. Ya faɗi wasu mutane, wasu kabila, wasu gungun mutane, in dai akwai waɗanda suka yi aikin kirki ko mutum ɗaya ne, sai Allah ya cire shi ya ce ban da wani. Duk garin nan kaza ne, gida ɗaya ne babu, wa zai maganin gida ɗaya ko gidaje gida gari da gida 1000, a ce gida 120 ne ma ba su da wani abu, wa zai magana? Za a ce duk garin nan abu kaza suke, ko duk garin nan ɗabi'ansu kaza, ko duk garin nan abu kaza ya sami. Amma Allah ta'ala yana yin adalci wurin bayani komai kankantar abu. Abin da ya kamata a ce 'yan jaridunmu sun ɗauka kenan, musulmi ya zama na duk labarin da za su ba da su daina gamewa, su daina gamayya, su daina kuɗin goro. In dai akwai waɗanda ba haka ba, su faɗi cewa ba haka, ko kuma su tunda ma ba su da yawa abin da suke ba da labari a kai, ba su da gamamman ilimi akan wannan abin, cewa duk mutanen kaza sun yi kaza, ba su da wannan ilimi din, iya abin da suka sani, iya abin da suka gani kenan. To ya kamata su ringa yin amfani da cewa mafiya yawa ko wasu daga ciki, ko an yi kaza a ɓangare kaza, an sami kaza ya bulla a wurare kaza, ba amma a ce an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, ce mutanen Kano, mutanen Kaduna, mutanen Sokoto, wani bai ma san ma wannan abin ba, wani wajen ma ba a san ma an yi wannan abin ba, a san da wannan abin, amma an tashi an haɗe kowa da kowa. Ya saba wa tarbiyya ta musulunci, ya saba wa koyarwa ta addinin musulunci da Allah ta'ala ya nuna wa bayinsa cewa komai kankantar abu in zaka ba da labari, in ka ba da labari ka faɗi cewa in akwai waɗanda suke ba haka ba, to ka faɗe su ka ce ba haka ba. Ko 'yan siyasa ne kake magana kan halaye na 'yan siyasa, ya ce wasu daga ciki ko da dole sai an samu wasu daidai ko wanda mutane da sun san su kuma da cewa da wani da wani da wani da wani 'yan siyasa ne, amma ba haka suke ba. Da wani da wani da wani 'yan siyasa ne suna da amana, da wani da wani 'yan siyasa ne suna da tausayi, da wani da wani 'yan siyasa ne suna da mutunci, sun san magana da za su fito, suna mutunta mutane, suna mutunta addini, suna to kaga Kace 'yan siyasa ba su da kaza, 'yan siyasa masu kaza ne, 'yan siyasa babu adalci a cikin wannan. Ya saba wa koyarwar kuma addinin musulunci. Ko mutum ɗaya ne in ya rage a cikin 'yan siyasa wanda yake mai mutunci, mai kirki, mai tarbiyya, mai imani, mai sai a faɗa a ce wasu daga cikin 'yan siyasa, amma wasu ba haka suke ba. Wasu 'yan siyasan ga tsarinsu, ga halayyansu, ga ɗabi'ansu, ga yadda suke. Fa minhum man amana bih, a cikinsu akwai waɗanda suka yi imani da suka ji wannan bayani, su eh gaskiya ne, ai mu ma ai an saka mana kaza, an saka mana annabawa, hasali mafiya yawan annabawa ma daga cikin mu suke. Wannan kawai wannan ne ya fito a cikin su, amma duk sauran annabawa ma a ɓangaren mu suka fito. Sai suka yi imani da abin da Allah ta'ala ya saukar. Minhum man amana bi wa minhum man sadda an, akwai waɗanda suka kauda kai kuma suka ce duda haka, duda an yi mana din, wannan ma kamata ya zama namu ne, wannan ma kamata ya zama a cikin mu ne aka kawo shi. Wannan abin da manzon da aka ce shine cikamakin annabawa, kuma shine wanda ya zo rahmatan lil alamina, shine wanda ya kaza, shine mai kaza, mai kaza, mai kaza, amma a cikin ba a cikin mu. Duk abin da aka yi musu a baya ba sa kallon su, suna kallon cewa me yasa wannan annabin, wannan alqur'anin ba su aka saukarwa ba, ba wajen su aka zo ba, ba wajen su annabi ba, daga cikin su ne wannan manzon ya fito ba. Saboda haka duk da sun san abin da aka yi musu a baya da ɗaukakan da aka ba su a baya, amma a cikin su wa minhum man sadda an, akwai waɗanda suka ci gaba da kau da kai. Wa kafa bi jahannama sa'ira. Ubangiji madaukakin sarki ya ce ka basu wannan abin da zai maganin su, abin da zai ishe su shine wutar jahannama wadda ake rurawa. Ɗabi'an su tunda ba su imani ba, haka za su tafi, za su ci gaba da kuma suka da yin zagon ƙasa wa addinin musulunci. Amma ƙarshen abin da zai faru ga su shine dole za su mutu. In sun mutu kuma za su koma ga Allah madaukakin sarki. Ubangiji madaukakin sarki kuma zai sanya su a cikin wuta wadda take ta jahannama, wacce take abar rurawa, wacce za a yi ta rura ta, wadda za mu ga siffofinta a nan gaba a aya ta gaba insha Allah. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi kuskure kuma Allah ta'ala ya gafarta mana. To wani yana tambaya ce wai wacce addu'a zai ringa yi wacce za ta hana shi aikata saɓan Allah, da kuma wacce za ta ƙara kusanta shi zuwa ga bautar Allah madaukakin sarki. To, ka san ita addu'a ana yin ta ne, ana yin aiki. Kamar yadda kai da kanka in kana son kuɗi ba zama kake a ba addu'an da zaka je ka zauna kawai kana addu'a kana so kaga Allah ya ɗauke ka daga kan zunubi, ya nisanta ka da shi kawai. Sai in ka sa a zuciyanka farko ka san nauyin zunubi din, ka san girman Ubangiji da kake sabawa, ka san cewa kuma wannan abin zai maka hisabi a kansa, ka hararo a zuciyanka cewa a kowane lokaci zaka iya komawa ga Ubangiji, iya yiwa kana aikata wannan saban ka koma wajen Allah. Kuma man mata ala shay'in bu'itha alai, wanda ya mutu yana aikata wani abu a kansa za a tashe shi. To ka hararo waɗannan abubuwa, ka hararo a gefe guda irin ni'imomin da Allah ya maka. Wannan zunubin duk da zaka yi da nima Allah zaka yi shi. Ta iya yiwa da waya, ka ji abin da wayan take faɗa kunnanka ne, nima ce da Allah ta'ala ya maka. To kaga zaka saba wa Allah da ni'imomin da ya yi maka. Wani yana nan karce yana neman wannan ni'imomin bai samu ba, ko ba zai samu ba, wataƙila haka zai koma lahira ba tare da ya sami wannan ni'iman ba. To ka tuna cewa ya kai Allah ya maka wannan ni'iman, kuma kana amfani da ni'imar Ubangiji da yi maka kana saba masa. To sannan sai kuma ka zo ka yi ta neman gafarar abubuwan da kai, ka tuba. Shi kuma sharuɗan tuba, annadamu ala ma fat, kai nadama akan wanda kai a baya, kai niyya cewa kuma ba za ka sake komawa aikata irin wannan. Malam mai lahallari ke ba So sai ka yi da zuciyanka da gaske. Sauran mutane da kake ganin suna ba sa aikata sabo, wani lokacin ba wai ba sa so ko suna su ma sun je za su ji daɗin sabon ba ne ba, hararo girman Allah suke. Allah ya hana, Allah ya tsine mai yin wannan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsine mai bar Allah da banza Allah. Shine abin da yake musu shinge ai, waye kifa inda haddihi din suke. To kai ma kana hararowa, wannan shine babban abin da zai sa ba za ka saba wa Allah ba. Sai kuma kai ta addu'a, Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Kai ta addu'a irin abin da ya wajabta masa. Allah ya wajabta maka salloli biyar, ya zama salloli biyar ɗin nan kana yin su akan lokacin su yadda aka ce ka yi su. To in kana son ƙarin kusanci kuma zuwa ga Allah, shine Annabi sallallahu Allah ta'ala ce, wa ma yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil. Bawana ba zai gushe ba yana kusanta ta hanyar yin nafilfilu hatta ya zama cikin waɗanda nake so. Fa idza hababtuhu, in na so shi, kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bi, zan zama jinsa da yake ji da shi, wa basarahu allazi yubsiru biha, da idansa da yake gani da shi, waye da yake ba mai kyau ba, kunnanka Allah ba zai bar shi ya ji abin da yake ba mai kyau ba. To kaga wannan sai kai aiki, ka zama kana nafilfulu, kana zikiri, kana neman duk abin da zai kusanta ka ga Ubangiji madaukakin sarki, sai ya zama wannan ya sa ka sami kusanci zuwa ga Allah madaukakin sarki. Allah ta'ala ya gafarta mana, ya nisanta mu daga saba masa.